A ranar 3 a watan Juin shekara ta 2021, ƙasar Maroc ta saka yarjejeniya da ƙasar Nijar a wata takarda wadda za ta ba ƙasar Maroc dama saka kuɗi a cikin wannan yarjejeniya da kimanin kuɗin za su kai miliyar 3 da miliyan 300 na dalar Amurka a cikin wannan yarjejeniya. Ɗan uwa, kancin mu shiga cikin bidiyo gadan-gadan, ina baka shawara, idan zakkuwarka ce ta farko a cikin wannan tasha, sai kai ƙoƙarin danna mana kalmar abonner. Daga mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai ta hanya mai sauƙi. Sannan ka ƙara daurewa ka danna mana kalmar like domin bidiyo ya ƙara isa wurin 'yan uwa. Mun gode, mu shiga cikin bidiyo. A cikin yarjejeniyar da ƙasar Morocco ta saka hannu a ciki, za ta gina wata anguwa ce a Yamai a daidai bakin gulbin Isa da girman wurin zai kai hektar 50,000. Girman hektar ɗin a wurin za a samu gidaje kusan 30,000 da 37 wanda za a samu a ciki. Har yau kuma za ta gina wata kasuwa wadda an kai sani da yaren Turanci Centre Commercial. Har yau kuma za ta gina stade wadda girmanta zai kai daidai da stade da akwai a yanzu. Za su saka lampadaire da yawan su zai kai 20,000 wayanda an ka sarrafa su a ƙasar Morocco. Har yau kuma za su gina abattoir, har yau kuma za su ƙara gina wurin sarrafa nama, har yau kuma za su ƙara saka jari a ɓangaren kiwo da noma. Wannan projet tasu za ta kai nan zuwa shekara 8. Sunan anguwar da suke son gini sunanta Smart City. Har yau kuma ƙasar Maroc take cewa da lokaci ya da za su saka jari a Nijar, don sun san da nan zuwa shekara 3 masu zakkuwa arzikin ƙasar Nijar zai lullunkuwa ta yadda ma ba a ma zato. Sai mun ji ra'ayoyinku a ƙasan comment. Idan zakkuwar ku ce ta farko a cikin wannan tasha, sai ku yi ƙoƙarin danna mana kalmar abonner idan kuna buƙatar labarai na Nijar da kewayenta ingantattu. Sannan ku ƙara daurewa ku danna mana kalmar like domin bidiyo ya ƙara isa wurin 'yan uwa. Mun gode, wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent tana gaida ku, sai mun haɗu a labarai na gaba.